أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يومنا أصبر 29 ga watan Sha'aban, hijirar manzo Allah 1445, daidai da 10 ga wata ne ko? 10 ga watan uku a miladi Annabi Isa 2024, wanda muna sa ran gobe za mu tashi da azumi insha Allah, kamar yadda na ga sanarwa cewa sarkin musulmi ya sanar da ganin watan Ramadan. Muna roƙon Allah, yadda muka ga farkon wannan wata, Allah ka sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Allah kuma ka ba mu lafiya da juriya da kuma wato ibada domin cika wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun tsaya jiya a Fatiha, mun kai ƙarshen ta, yau kuma za mu tashi a farkon suratul Baqara. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية، كما يندى muke karantawa a kira'ar Warshu. Suratul Baqara tana da ayoyi 285, amma kira'ar Hafsu ba da 85 ba ne. Wannan sura kamar da aka ji madaniya ce, ma'ana an saukar da ita ne a Madina. Sannan tana daga cikin surori da suke farawa da wasu kalmomi muqatta'at, wato yankakku, muqatta'at, alif lam mim, irin su Taha, irin su Yasin da sauransu. Wannan sura tana da falala, tana da daraja, kamar da dukkanin surorin Alkur'ani gaba ɗaya kowanne yana da falala, yana da daraja. Amma daga cikin irin abubuwa da wannan sura ta ƙunsa, akwai hadisi daga manzon Allah wanda Muslim ya rawaito daga Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la taj'alu buyutakum maqabir, inna ash-shaytana yafiru min al-bayt alladhi taqra'u fihi suratul Baqara. Annabi ya ce kada ku mai da gidajen ku su zama kamar makabarta, domin shaiɗan yana guduwa da dukkanin gidan da ake karanta suratul Baqara a cikinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: li kulli shay'in sanam wa sanamul Qur'an Suratul Baqara. Wato kowane abu yana da tozo, abin da yake shine sama na ƙarshe. Sai ce tozon Alƙur'ani shine Suratul Baqara. Kamar yadda kuma Annabi ya faɗa na cewa shugabar ayoyin Alƙur'ani gaba ɗaya ita ce Ayatul Kursi. To kuma Ayatul Kursi tana cikin Suratul Baqara. Surar Baqara tana da khasa'is da yawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu albarkacinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Baridatul Aslami, yake cewa: "Ta'allamu suratul Baqara fa inna akhzaha barakatun wa tarkaha hasratun." Ku koyi suratul Baqara domin saninta albarka ne, barinta kuma hasara ne. Na haka suratul Baqara yana daga cikin abin da ake so a ringa yawan karanta ta a gida. Shi yasa za ga malaman mu duk inda aka yi gida, kafin a tare sai a ce a je a yi sauka Alqur'ani. To kaga kenan an sauke Alqur'ani gaba ɗaya, suratul Baqara ta shiga ciki. Naka abu ne mai kyau idan an tare a gida a karanta suratul Baqara, saboda irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kamar yadda na faɗa, tana daga cikin surori waɗanda Allah ya fara su da waɗansu haruffa. Waɗannan haruffa suna daga cikin abubuwa da Allah ya nuna na gwaninta ta Alƙur'ani da kuma gajiyawa da ya gajiyar da Larabawa. Domin duk larabcin Balarabe da irin balaga da fasaha da waƙa da suke yi, ba su taɓa sanin wani salo da ake yi irin wannan ba sai da aka fara jin shi daga gurin Annabi Muhammadu. Wannan kalmomi suna daga cikin abubuwa da suke jan hankali. Allah yana sanya wato bayar da saƙo zuwa ga al'umma. To sai sako waɗannan kalmomi waɗanda za su ja hankalin mutane. Kamar kai ne yanzu kana zaune sai ka ji wayarka ta yi ringi. Tana yin ringin nan za ka ga gaba ɗaya hankalinka ya koma kanta, sai ka ɗauko ta ka duba ka ga wane ne yake kira. To kamar haka ne wannan aka ce alif lam mim. Larabawa gaba ɗaya sai hankalinsu ya juyo gurin manzon Allah saboda sun ji wani baƙon abu da ba su saba ji ba. Hankalinsu yana zuwa kawai sai a ji Annabi ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazi. To a nan sai saƙon da ake so sai ya shiga. Masu imani sai su karɓa, marasa imani kuma dama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa ko me za su ji, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Da haka malamai suka ce wayannan haruffa babu wanda ya san fassara su sai Allah. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Amma daga cikin malamai masana akwai wanda suka ce wayannan haruffa, kowane harafi da ka gani yana wakiltar wani daga cikin sunayen Allah. Misali alif sai ka ce Allahu, lam sai ka ce Latifu, mimun ka ce Maliku. Wasu kuma suka ce a alifin Allahu, lamun Jibrilu, mimun Muhammadu. Mana Allahu arsala Jibrila ila Muhammadin. To ala ayi hal dai sun ta ba junansu sani, ƙara wa juna sani akan wayannan, amma dai mafi kuɓuta sai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Domin wancan zai ce kaza, wancan zai ce kaza, wancan zai ce kaza, kowa gwargwadon haskensa, kowa gwargwadon abin da Allah ya haska mishi. Amma idan ka ce Allah shi ya sani, to shikenan ka huta, domin Allah shine masanin komai. Kamar misali mutum ne ya ƙirƙiri wani spelling na suna. Ka ɗauki wayan nan da muke cewa GSM, ba haka ake ce mata ba, GSM? To nan GSM ɗin lokacin da ta zo farkon fitowarta akwai fassara da yawa da mutane suke yi. Wayansu sai su da Hausa sai su ce G ga S sabon M mahaukaci. Saboda wani mutum yana tafiya a hanya yana ta waya ko, to ga sabon mahaukaci, farkon fitowa haka aka dinga cewa. Kaga shi Bahaushe ya ba da fassarar GSM ga sabon mahaukaci. Su kuma wasu daga cikin mutanen wanda suka karatu suka ce General Secret Madness, GSM kenan. Shi ma dai yayi kama da wancan, kamar wani hauka ne wanda ya zo na kowa da kowa wanda ake yin shi akan hanya. Kaga mutum ya ta surutu shi kadai. To amma idan ka binciki wanda ya GSM din, yana nufin wancan na farkon ko wannan na biyun? Ba haka yake nufi ba. Shi me yake nufi? Shi ya san me yasa ya ce mata GSM.
Naka in ka tambaye shi zai gaya maka menene ma'anarta. Global menene, na dai manta abin da suke cewa. Ina fata an fahimta. To naka alif lam mim, Allah shine ya san abin da yake nufi da wayannan haruffa. Muna fata Allah ba mu dacewa. Yace zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafi na Alqur'ani babu kokonto a cikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da kalmar zalika, bai ce hadal kitabu ba, saboda yana daga cikin wato sunaye wanda ake amfani da su wajen ishara. Haza a ce wannan, zalika a ce wancan. To da abin da yake nesa da kai ko abin da yake can sama yayi nisa, to mutum ya fi ganin girmansa da darajarsa. To shi sa Allah ke nuna maka zalikal kitabu, wancan littafin, nan ka gane cewa wani abu ne da yake cikin ƙololuwar daraja. Sai ce la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Wannan littafin da Annabi Muhammadu yake karanta muku, lalle babu kokonto cewa min indillahi, daga Allah yake. Ina fata an fahimta. Sannan shi Alƙur'anin nan hudan lil muttaqin, sannan shiriya ne, amma ba ga kowa ba, ga waɗanda suke da tsoron Allah. Ma'ana wanda suka tsaya akan tsoron Allah, suke bin umarnin Allah, suke barin hane-hanen Allah. To Alƙur'ani shiriya ne a gare su. Ashe Alƙur'ani shiriya ne ba ga kowa ba, sai wanda yake tsoron Allah, sai wanda ya imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda baya tsoron Allah ko wanda bai imani ba, to Alƙur'ani ba shiriya ba ne a gare shi. Bari ma shari'a Alƙur'ani sai ya zama azaba a gare shi. Kamar da Allah ya ce wa nunzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, sai ce wala yazidu zalimina illa min khasara. Shi azzalimi Alqur'ani yana ba abin da ke kara mishi sai tabewa. Allah ya sa ana ganewa. Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kamar an tambayi Allah da ka ce wannan littafi na Alqur'ani shari'a ne ga masu tsoron Allah, to su waye masu tsoron Allah? Sai Allah ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suka yi imani da abin da yake a ɓoye, abin da ba su gani ba, ba su taɓa ba, ba su shafa ba, kuma suka yadda suka yi imani. Shine kamar aljanna, kamar wuta, kamar tashin alkiyama, kamar sirari da sauran duk abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana ta harshen manzon Allah, suka yi imani da shi. To wa'annan su ne muminai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba aljanna da wuta ake nufi a nan ba, ai abin da ake nufi da algaibu shine Allah Tabaraka wa ta'ala, don babu wanda ya san, ba wanda ya san shi, shi Allah gaibu ne, kuma Allah shine alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, shine masanin gaibu. Naka abin da ake nufi allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da Allah. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da gaibu a nan shine Annabi Muhammad. Domin la Annabi ya faɗa a hadisi ba wanda ya san haƙiƙani na sai Allah da ya halicce ni. Da haka manzon Allah gaibu ne, babu wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah sai Allah da. Saboda haka a taƙaice idan ka ɗauka imani da gaibu Allah ne, ka yi daidai. In ka ce manzon Allah ne, ka yi daidai. In ka ce aljanna da wuta da siraɗi da sauransu, ka yi daidai. Amma sai ka tattara ka ce dukkan su gaba ɗaya su ne gaibu. Mutum ya imani da Allah ba tare da ya ga Allah ba, ko ana ganin shi, bai taba shi ba, bai shaƙi kanshinsa ba. Dama fawasil khams guda biyar ne abubuwan da suke tabbatar cewa akwai wani abu. Shine na farko, ka ga abu da idonka. Na biyu, ka ji sautinsa ko motsinsa da kunnenka. Na uku, ka taɓa shi ka ji shi a hannunka. Na biyar, ka ji shi a jikinka, ko sanyi ne ko zafi ne. Na shida, ka ɗanɗana shi a harshenka. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala babu ko ɗaya a cikin wannan, amma kuma ka yarda da shi, ka imani da shi. Shi kuma manzo Allah sallama da ya zo, ba mala'ika ne ya sauko ya ce wannan Allah ne ya aiko shi ba, a'a, shi ya faɗa da kansa ya ce Allah ne ya aiko ni, kuma ka yarda ba tare da ka ga Allah ba, ba tare da ka ga mala'ikan ba. Dan haka ka yi imani da gaibi kenan. Sannan kuma sai ya gaya maka cewa akwai aljanna, akwai wuta, akwai siraɗi, akwai kaza, akwai kaza, shi ma duka yadda. To shi ma duka ka imani da gaibi kenan. Dan haka gaibu tana da ma'anoni da yawa. Allah ce wa yuqimuna salata, bayan sun imani da Allah da manzon Allah da dukkanin abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, sai kuma suka zama yuqimuna salata, Suna tsaye da sallah, ay ya'tuna biha bi huquqiha, suna zuwa da ita da haƙoƙinta. Na farko, suna yin ta akan lokacinta. Na biyu, suna yin ta a yanda Allah ya ce a yi ta, kamar yadda maza Allah ya koyar, ya ce sallu kama ra'aytumuni me usalli. Ina fata an gane. Dan ka yi sallah amma baka yi ta yanda Allah ya ce ka yi ba, to ba za a saka a cikin masu tsaye da sallah ba. Dole sai ka yi sallah irin yanda Allah ya ce a yi. Da za ka ce bari yanzu in yi sallah asuba in huta, in asuba ta zo shikenan ba sai na yi ba, to shikenan ba za a saka a cikin wanda wato wanda kai sallah masu sallah ba. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsara mata lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Naka dole sai ka yi ta irin yanda Allah ya ce kuma a lokacin da Allah ya sa, to sanan ne ka zama mai tsaye da sallah. Sannan sai ka yi ta kamar yanda manzo Allah sallama ya koyar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan Allah ce suna ciyarwa, suna bayarwa daga abin da muka azurta su da shi na dukiya, na abinci da sauran abubuwa. Kuma suna ciyarwa ne a cikin bin Allah, ba a cikin wato shaidanci ba ko wasu abubuwa na saban Allah ba. Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Har yanzu dai Allah yana mana magana akan almuttaqina, wa'annan da aka ce masu tsoron Allah ɗin nan. Allah ce su ne wa'anda suka yi imani bima unzila ilayka, da abin da muka saukar da shi zuwa gare ka ya Annabi Muhammad. Me aka saukar wa manzon Allah? Shine Alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, sannan suka yi imani da abin da aka saukar a gabaninka, irin su Attaura, su Injila, su Zabura, su yafi Ibrahim wa Musa da sauran littafai da Allah ya saukar wa annabawa gaba ɗaya. To duka sai ka yi imani da su. Da za ka yi imani da Alƙur'ani amma ka ce kai baka yarda da Attaura ko Injila ba, to imanin ka bai cika ba. Dole sai ka imani da su cewa lallai littafai ne daga Allah, sannan ka imani da Alƙur'ani, sannan ne imanin ka yi cika. Amma imaninka da su kuma bai ba da damar ka ce za ka yi aiki da su ba. A'a, Alƙur'anin da Allah ya saukar ga manzon Allah shine abin da za ka yi aiki da shi kawai. Allah ce wa bil akhirati hum yuqinun, sannan kuma sun kasance suna masu sakankancewa, masu sanin cewa lalle tabbas lalle lahira tana nan, kuma idan mutum ya mutu zai je ta, zai je gaban Allah, za a tashe shi, za a yi mishi hisabi, za a yi mishi sakamako zuwa ga aljanna in yayi aikin alkhairi, ko kuma a sa shi a wuta in yayi aikin sharri. To su masu imani da gaibin nan suna da sankancewa akan wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to wayannan wayanda aka sifanta ɗin nan ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Lalle wayannan mutane da aka sifanta suna bisa shiriya daga ubangijinsu. Allah ka sa mu a cikin su. Wa ulaika hum muflihun, sannan haƙiƙa su ne waɗanda suke masu samun babban rabo a lahira. Allah zai sa su a cikin aljanna, Allah kuma zai tseratar da su daga wuta. Allah ka sa mu a cikin su. Allah Tabaraka wa ta'ala idan muka kula za mu ga akan maganar gaibin nan kusan shine abin da Allah ya ambata akan abin da ya shafi imani. To a nan akwai ɗan abu da nake so in ƙara mana akai dangane da gaibu, saboda gaibin nan da yawa mutane suna maganganu akai. Akwai wanda za ka ji suna cewa annabi ya san gaibu, ana faɗa ko ba a faɗa? Akwai wanda kuma suke cewa annabi bai san gaibu ba, suna kafa hujja qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malak. Kuma kowanne yana da gaskiya. Idan mutum ya ce annabi ya san gaibu, sai a ce ya faɗi gaskiya, domin annabi ya faɗi abubuwa na mugayyabat. Idan ka ce annabi bai san gaibu ba, shi ma sai a ce ka faɗi gaskiya, saboda mai akwai gaibin da Allah shi ya bar wa kansa sani shi kaɗai. Da yawa mutane abin da suka kasa ganewa shine annabi ba wai bai san gaibin ba ne, ya san gaibin, amma wasu irin gaibu ce annabi ya sani. Gaibin ce ake saɓani, shine ba a fahimci menene gaibin ba. Ina fata an fahimta. Akwai gaibin da kai kanka ka santa, akwai gaibin da kuma wasu waliyan Allah Allah ya ba sani, akwai gaibin da kuma wasu ne suka yi ilimi Allah ya ba su ikon sanin wannan, akwai kuma gaibin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da manzon Allah shi kaɗai, duk duniya mun da manzon Allah ba wanda ya sani. Sannan akwai kuma gaibi gaba ɗaya wanda Allah shine kaɗai ya santa, alim na gaibi fala yadurru ala gaibihi ahada. Amma abin da ya kamata a gane shine duk gaibin da annabi ya sani Ba wai ya sani ba ne min tilqa'i nafsihi, a'a, Allah ne ya sanar da shi. Ina fata ana ganewa. Yanzu likitoci da zaka je su yi sikanin su ce ai mace za ta haifa ko namiji za a haifa ko kaza kaza, wannan ba gaibu ba ne? Gaibu ne. Amma me wa ya sanar da su? Allah ne ya sanar da su ta hanyar me? Ta hanyar yin ilimi. To shi kuma manzon Allah, Allah yana sanar da shi gaibu ta hanyar wahayi. Shi yasa Allah cikin Alqur'ani yake faɗa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtaba min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Wato Allah shine masanin gaibu, amma daga cikin sanin gaibinsa sai ya zaɓi wasu daga cikin manzanni kamar manzan Allah, man irtada min rasulin, domin illa man iktarahu Allah wartabahu li risalatihi wa nubuwatihi fa yuzhiru Allah ala man yasha'u min al-ghaibi. A cikin annaba akwai wanda Allah yake zaɓa sai ya bayyana musu wani abu na gaibu kuma sai su faɗa sai kuma abin ya tabbata. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abubuwa da yawa na gaibobi wanda kuma duka suka tabbata. Kai ba ma manzon Allah ba, da yawa akwai ahlul kashfi masu karamomi da yawa da suke bayyana abubuwa na gaibu kuma sai ku ga abin ya tabbata. Bari mu fara da abin da ya shafi karama ta bayin Allah. In annabi ya faɗi gaibu, wannan mu'jiza ce. Amma idan wani wali ya faɗi wani abin da yake na gaibu, wannan kuma karama ce. Domin kamar da aka sani da mu'jiza da karama da irhasi da sha'awaza da ma'una da istidraji, dukkan su gaba ɗaya daga Allah suke. Illa iyaka akwai abin da ake fitowa ta hannun annabi ko mursali kamar mu'jiza. Akwai abin da ake kira irhasi wanda yake bayyana ta hannun annabi kafin a aiko shi. Akwai abin da ake kira wato ainihin a karama wanda yake fita ta hannun waliyan Allah, irin sayyidina Abubakar duka sun yi karamomi, irin Sayyidina Ali Allah kara masa yadda. Akwai abin da ke kira ma'una, wani bawan Allah, Allah ya kawo mushi wani taimako ta inda baya zato. Kama a cikin sahabbai akwai wanda kafirai suka ɗauke suka jefa shi a cikin wuta, ya shiga cikin wutar ya ta yawo a cikin kuma bata ƙona shi ba. Akwai abin da ake kira istidraji, Allah sai ya mutum wani talala ya ringa yin abubuwa na ban mamaki wanda kuma abin har sai ya zama yana jan hankalin mutane. Akwai abin da ake kira sihiri, mutum ya sihirce saharu a ayunan nasi, kamar mutanen Annabi Musa, sai su aje igiya sai ta zama maciji. Mutane suna kallo a idan su maciji ne, amma su masu sihirin sun san igiya ce. Akwai abin da ake kira sha'awaza, shine kamar rufa ido. Kai kana ganin abu kaza a kaza, amma shi wanda yake abin ya san ba haka ba ne. To duka wani abubuwa gaba ɗaya in muka kalla za mu ga duka Allah ne tabaraka wa ta'ala yake ba da ikon a yi su, illa iyaka akwai abin da yake fita daga hannun kafiri ko mushriki ko mai sabo ko kuma annabin Allah Tabaraka wa ta'ala. Naka daga cikin karamomi wanda suke da alaka da gaibu akwai Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda. Sayyidina Ali lokacin da suka samu rikici na saɓani tsakanin shi da Muawiya dan Abi Sufyan, kowa ya sani har yaƙe-yaƙe an yi, dogon tarihi ne wanda ba buƙata a ta faɗa irin wannan abubuwan. Saboda faɗa irin wannan abubuwan ga wanda bai yi karatu ba yakan sa ya ringa jin wani abu a cikin ransa dangane da sabon manzon Allah. Saboda abu ne da in ka ji shi dole zai kaɗa maka zuciya, kuma dole a zuciyarka sai ka ji kai wane bai kyauta ba, wane kaza kaza, to kuma ba a buƙatar wannan. Da haka lokacin da aka zo aka ba Sayyidina Ali labari aka ce a'a ai Muawiya ma ya mutu. Sai Sayyidina Ali ya ce a'a, ya ce ma mata walam ya muta ta ya mulku ta ta kadami hataini. Ya ce Muawiya ba zai mutu ba har sai ya mallaki ƙarƙashin diga dige na wa'annan, ma'ana mulkinsa sai ya zo ya mamaye har inda nake. Kaga wannan gaiba ne, tunda lokacin ba waya, bale tana ce waya aka yi mishi ko an sai an ga bashi labarin ya mutu sai a bai mutu ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa. Wala mu shi wa mutu zan Allah ƙara masa yadda. Daga cikin irin karamominsa shi ma da ya shafi ittila'i alal ghaibi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wato tsinkayar da waliyan Allah. Wata ran Shehu Tijjani Allah ƙara masa yadda, ana zaune da shi da sahabbansa suke cewa sai yake cewa laula qabaruha la kharaba diyaruha, ba dan kabarinta ba da gidaddajinta sun rushe. Sai wani yake tambayar Shehu Tijjani me yake nufi, sai ce sayati tafsiruha, tafsirin wannan zai zo. To ana nan ana nan wata rana sai Shehu Tijjani Allah ƙara masa yadda sai ya wafati, sai aka je aka binne shi. Da aka binne shi wata rana sai Turawan Faransa suka taho suna yaƙar ƙasar da Shehu Tijjani yake a kwance, suka dinga kashe mutane. Ka san azzalumai ne dama can asalinsu, suna wannan yaƙe-yaƙe suna kashe mutane.
Sai mutane suka dinga tawowa suna ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani, suka dinga tawowa wajen kabarin Shehu Tijjani. Kamar da muka yi magana jiya, suna tawassuli da shi. Wayannan turawa da suka ji suna kiran Shehu Tijjani, sai suka tambaya wa suke kira ne, sai aka ce a wani babban bawan Allah ne, wali da suka yadda da shi suke kiran shi. Sai suka zo gurin suka gani, suka ce to shikenan, sai suka ƙyale su saboda Shehu Tijjani. Da abin da suka yi niyya su kakkashe mutanen garin, su rushe gidajen. To daga nan sai wani daga cikin manyan malaman da suka yi zama a zamanin Shehu Tijjani suka ce to wannan shine tafsirin laula qabaruha la kharaba diyaruha, ba dan kabarinta ba, ma'ana ba dan kabarin da yake cikin garin ba, da gidajen garin sun rushe. Daga cikin karama ta Shehu Tijjani irin wannan shine ya bar wasiya idan ya yi wafati Muhammad Gali ya masa sallah. Kuma kafin ya wafatin sai izini ga Muhammad Gali ya tafi ya je aikin haji. Ya tafi aikin haji, Shehu Tijjani kuma sai ya wafati. To da ya wafatin nan za a tsaya a jira har sai ya dawo daga aikin haji zai masa sallah, ko kuma me zai faru? Saboda haka kaga kenan tafiya irin aikin haji ta da mutum aka tafi sai a shekara, shekara ɗaya, shekara biyu. Don haka dole wannan wasiya ta Shehu Tijjani sai aka aje ta, aka yi Shehu Tijjani sallah, aka yi mastura, aka je aka binne shi. To ana nan ana nan har lokacin da Shehu Muhammad Gali zai dawo, sai kuma wani rikici ya faru tsakanin ɗan sarkin garin da Shehu Tijjani yake a nan Maroko kenan, Fas ko, da kuma ɗan Shehu Tijjani Muhammad Kabir ko Muhammad Habib, ‘ya'yansa guda biyu ne. Da suka samu rikici, sai shi ɗan sarkin garin sai wa ɗan Shehu Tijjani gorin cewa su baƙi ne, sai aka kai ɗan baƙo ne, mamana babanka baƙo ne zuwa yayi. Shi kwanan Shehu Tijjani sai wani abin ya ɓata mashi rai, sai ce to tunda haka ne, ai ni na san albarkacin babana ake ci, bari in je in tone kabarin babana in tafi da shi, tunda shi ma baƙo ne. Ina fata ana ganewa. To kun ga nan akwai wani irin yaƙini da suke da shi, domin Shehu Tijjani misali aƙalla ka kaddara yayi wata 5 a binne, kuma sai zai je ya tono shi, ai ka san akwai abin da aka taka. Za ka yi je ya tone shi, ya ɗauko gawarsa kamar rana aka binne shi, ba abin da Shehu Tijjani ya yi. Ya sa shi a cikin akwati, ya rufe, ya je ya nemi raƙumi ya ɗora a kai, ya sa shi a gaba, ya ce zan koma garinmu da aka haifi Shehu Tijjani, shine Aina Madi, ƙasar Algeria a yanzu. Ina fata an fahimta. Saka ya tafi, yana tafiya ya yi nisa, sai sarki ya bincika, aka ce ai kaji kaji an yi rikici tsakanin ɗanka da ɗan Shehu Tijjani, amma ɗan Shehu Tijjani ya ɗauke kabarin babansa ya tafi da shi. Shi kuma sarki Suleimanu ya san amfanin Shehu Tijjani a wannan gari da yake, naka baya buƙatar duk abin da zai sa ɗauke Shehu Tijjani daga nan. Sai ce to ku bi shi, lalle ku sa lalle dole ya dawo da gawar Shehu Tijjani a mai da shi kabarinsa. Suka ce ai yayi fushi fa ba zai dawo ba. Ya ce to in yaƙi ku kashe shi ku dawo da gawar. Mun san mutanen da babu ruwansu. Yana zuwa suka je suka yi ta tafiya suna sauri, suka same shi har ya je iyakar ƙasar da zai shiga Aina Madi. Suka ce to sarki ne ya aiko mu ka gawo wato gawan mahaifinka mai da ita. Sai ce a ai ba mahaifinku ne, mahaifina ne, ba a mana gorin gari ba, ni ma zan tafi namu garin. Saboda haka a taƙaice dai suka ce to fa sarki ya ce in baka bayar ba ta arziki ta tsiya zaka bayar. To dai dai lalle da gaske suke. Sai ce to shikenan ga ta nan, sai ya ba su, shi kuma sai ya wuce Aina Madi. To shine ya koma can garin su. Shine dalilin da za ga shi yana da halifa guda biyu, akwai halifa a Aina Madi ƙasar Algeria ko kuma halifan sa a Mafas Morocco. An gane? To amma dai inda kabarinsa yake nan ne hedikwata, nan ne kuma hakikanin halifancinsa yake. Ina fata ana ganewa. Domin kamar kai ne za a ce da ka je Madina da ka je Makka wanne ya fi? Idan muka je Makka abin da ya kai mu ibada, amma idan muna son mu je garin masoyinmu, garin Shehu, garin ainihin Annabi Muhammadu, nan za mu je. Kuma in muka je garin mun fa samun nutsuwa. Da haka sai aka dawo da gawar Shehu Tijjani. To ran da aka dawo da ita ana shirye-shiryen za a binne ta, kuma sai ga Muhammadu Gali ya dawo daga aikin haji. An gane? Saboda haka sai aka ce to yau Shehu Tijjani sallah, dama yayi wasiya yi masa sallah. Saka sai ya masa sallah sai aka binne shi. Kaga wannan wasiyar da yayi ta tabbata ko? Dama Annabi ya faɗa rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu.
Annabi ya ce akwai bayan Allah da zaka gansa a rene, amma da za su yi rantsuwa su ce Allah sai naka. Idan kun ji ana suka ko zagi ga Shehu Tijjani, mutane ku daina damuwa. A ba komai, ai dole ne, dole ne, ai bayan da za a yi masu matsayi irin wannan a ce kowa sai ya so su. Manzo Allah fa har yanzu ka ga akwai wanda ba su yarda da shi ba. Ina fata ana gane. Kun ga wannan yana daga cikin karama da ya shafi na gaibu. Daga cikin kuma muka dawo mu gayyaba na manzon Allah, wata ran Annabi sallama ya je Tabuka, a lokacin ƙasa ce babu, bata rayu ba, ba mutane, kawai gashi nan gari ne haka ba kowa. Sai Annabi sallama ya ce wa Ma'azu, ya ce yushaku an in dalat bika alhayatu an tara ma huna mali'a basati. Ya ce ya kusata idan Allah ya maka tsawon rai zaka ga wannan gurin ya cika da gonaki da yabanya, kuma haka abin ya kasance. Daga cikin irin sanin gaibi na manzon Allah da ba da labarin gaibi daga manzon Allah, akwai hadisin da ya zo wato a cikin wanda ke hadisi ne sahihi, wanda wata manzon Allah sallama ya shiga wani kewaye na wata gona, sai ya samu wata rijiya, sai ya zauna akan rijiyar, ya zira kafafuwansa a cikin rijiyar, yana tare da Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari sai ce to ya Rasulullahi, la akunanna al-yawma bawwaba Rasulullah, yau zan zama ni ne mai tsaron ƙofa, ni ne mai gadi. Naka sai tsare ƙofa wannan gona. Yana zaune yana tsare wannan ƙofa, sai wani ya zo sai ya kwankwasa ƙofa. Da ya kwankwasa ƙofa sai ya tambayi manzon Allah sallama yaya, sai ce eh ka tambaya waye. Da ya tambaya sai ce Abubakar ne. Sai na ba manzon Allah labari, in ji Abu Musa. Sai annabi ya ce iftaha lahu wa bashirhu bil janna, ka buɗe masa kai masa bishara da aljanna. Sai an jima kaɗan sai wani ya ƙara buga ƙofa, sai tambaya waye, sai ya ce Umar ne. Sai manzo Allah ya ce shi ma ka buɗe masa kai mishi bishara da aljanna. Sai wani ya ƙara zuwa ya kwankwasa ƙofa, sai annabi sallama ya ce ka tambaya waye, sai ce Usmani ne. Sai annabi ya ce izan lahu wa bashirhu bil jannati ala balwa tusibahu, ka buɗe masa kai mishi bishara da aljanna a bisa wani bala'i da zai same shi. Kuma kaga sai na Usmanu, ai bala'in da ya same shi ƙarshen rayuwarsa, ya kaga zagaye gidansa akai, sai da ya kwana 20 ba shiga ba fita. A ƙarshe aka afka masa a gida aka kashe shi, wanda jininsa ya fallatsa akan ayar Qur'ani fa sai kafi kahumullah, wanda kafin ya fati a ranar sai da ya farki da manzon Allah. Sai manzon Allah sallama ke cewa kana son ka sha ruwa yau tare da mu, domin ya ɗauki azumi, ko kuma kana son ka rayu? Sai a na zaɓin sha ruwa tare da kai ya manzon Allah. To tun daga ne san cewa ranar zai tafi. Ina fata an kaga wannan wato yana daga cikin gaibun na manzon Allah. Sannan akwai abin da ya faru da Abbas ɗan Abdul Muttalib, wato ɗan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas ɗan Abdul Muttalib lokacin da aka je yaƙin Badar ya kasance Abbas dan Abdul Muttalibi yana daga cikin waɗanda suka zo yaƙin Badar. Da aka zo yaƙin Badar, kamar yadda aka sani, a yaƙin Badar an kashe arna 70, sannan an kama mutum 70, an tafi da su Madina. To Abbasu amin manzon Allah yana cikin waɗanda aka kama lokacin bai musulunta ba. Na haka daga cikin shawara da manzon Allah da sahabbai, sai na Abubakar ya ba da shawarar cewa duk wanda yake son ya fanshi kansa ya ba da kuɗi sai a sake shi. Da wannan kuɗin za mu siyi ƙarin makamai, za mu kaza, za mu kaza. Annabi ya yarda da shawarar sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Da haka da yadda da shawararsa, to ana ta karɓar fansa, sai aka zo kan Abbas ɗan Abdul Muttalib. Sai Abbas ya shi gaskiya ba shi da kuɗi, saboda yana ganin kamar ai shi tunda ɗan uwan manzon Allah ne, in ya ce ba shi da kuɗi ma za a ƙyale shi haka nan. Sai annabi ya ce a'a ya Abbasu, aina almalu allazi dafantahu anta wa Ummul fadli, ina kuɗin da ka binne da kai da Ummul fadli matarka ta askufatul babi wa qulta laha la in qutiltu fa huwa lisabiyati. Kaje ka binne shi a gidanka kace in na mutu a wannan yaƙin an kashe ni, to da ke da yara sai ku je ku yi amfani da su. Sai Abbas ya kalli manzon Allah ya ce wallahi ya Rasulullah, inna hadha shay'un lam yattali alaihi gairi wa gairu Ummul fadl. Ya ce wallahi wannan abin duk duniya ba wanda ya sani daga ni sai Ummul fadl. Sai ce da muna zaton abin da kake faɗa kawai shaci faɗi ne, amma wallahi wannan abin Mun san ba wanda ya san da kai sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka daga cikin magaibat na manzon Allah, akwai lokacin da aka je yaƙin Badar. Annabi alaihi salatu wassalam da aka je fagen yaƙin sai ringa nunawa nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan za a kashe wani, nan haka ya ringa nunawa tun kafin a zo a fara yaƙin. Kuma aka zo aka gwabza yaƙin, kuma da aka zo yaƙin haka abin ya faru. Duk inda annabi ya nuna cewa nan za a kashe wani, to haka wannan abin ya kasance. Kowanne sai ka same shi ya mutu a wannan gurin da annabi ya nuna. Da Allah wannan sanin gaibu ne ko ba sanin gaibu ba ne? Dama waye sanar da shi? Allah ne sanar da shi. Na haka in ka ce annabi ya san gaibu kai daidai, amma Allah ne yake sanar da shi gaibu. Kuma abin da zai baka mamaki da waɗanda suke cewa annabi bai san gaibu ba, da wata ran zaka gwada sai ka je ka buga ƙasa, sai ka ce mishi ai nan da kwana 5 za ka samu kuɗi. Sai ka ce ai wane boka ne, yana da awai ya san gaibu, ko ba ka ba ne? To kai an ce kana da awa ka san gaibu saboda ka faɗa abin da zai faru nan da kwana 5 ko kwana 1, kaddara ma mutum misali ƙarya yake. To kuma ga annabi ya faɗa abin da zai faru na gaibin, shi kuma ka ce shi kuma bai san gaibu ba. Me kake nufi? A'a, su mafi yawanci irin wayannan abin da ba sa so shi da abin da zai nuna daraja ta manzon Allah da girma na manzon Allah, to shine abin da suke wannan. Sannan daga cikin irin magaibat na manzon Allah, annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi wani abu yana cewa la rahata li ashabi ba'da Mu'awiya, babu hutu ga sahabbaina bayan Mu'awiya. Kaga annabi ya san Mu'awiya zai yi mulki kenan. Kuma tunda Mu'awiya ya mulki, ɗansa Yazidu la'anatullahi alaihi ya hau shugabanci. Ina fata an fahimta. An ce a rana ɗaya Yazidu sai da ya aika Madina da randuna domin su yi mishi mubaya'a, suka ƙi mubaya'a gare shi. Sai aika wani mutum cikin mutanensa ana ce mishi Muslim bin Uqba tare da runduna zuwa Madina. An ce a wannan rana sai da aka kashe sahabban manzon Allah mutum 80. Sahabbai na manzon Allah. An ce daga wannan rana ba a ƙara samun wanda ya je yaƙin Badar ba. Sannan aka yi wa mata fyaɗe a wannan rana, ‘ya'yan sahabbai. Sannan aka kashe mutane daga muhajirun da ansaru, an ce sun kai wajen mutum 10,000. Wannan abin ya faru ne a shekara tana da shekara 30 a 63. Ina fata an fahimta. Kun ga abin da annabi faɗa, babu hutu ga sahabbai na bayan Mu'awiya, ya tabbata ko bai tabbata ba? To duka wannan gaibu ne. Ina fata an fahimta. Sannan daga cikin irin sanin gaibu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisi na Tabarani daga Abu Musa al-Ash'ari wanda manzo Allah ya la taqumu as-sa'atu hatta yaj'ala kitaballahi aran wa yataqaraba az-zaman wa tanqusu as-sinun wa thamarat wa utamin wa yu'taman tuhama tahama uku wa yattahamul umana wa yu'taman tuhama'u wa yuttahamul umana'u. Annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba har sai an maida littafin Allah ba komai ba. Za dai a karanta amma ba za a aiki da shi ba. Yanzu ya muke ciki da annabi ya faɗa. Sannan ya ce zamani zai zama ya kusa, nan da nan shekara ta zagayo. Yanzu ka duba kaman bai fi wata ɗaya ko biyu aka gama azumi ba, gashi yanzu ya zagayo. Annabi ya faɗa ya ce wayan usul sunun, shekaru za su zama sun rage, wasamarat, ‘ya'yan itatuwa shi ma za su rage. Inda da ka san gonar da ake yin amfanin gona buhu 10, sai a koma da ƙyar za a yi biyu ko uku. Ga manoma na da Allah, ba haka ba ne? Da annabi ya faɗa. Sannan annabi ce za a ringa tuhumar amintattu, wayanda suke wayannan mutanen kirki ne, salihan bayi ne, waliyai ne, sai zama kullum su ake tuhuma, ai wani makarici ne, wani a bincika tarihinsa. Yanzu Allah irin yadda ake zagin su dan su Ibrahim, ake zagin bayan Allah mutane, kai hatta sahaban ma ba ƙyale su ba. Annabi bai gaskiya ba? Ya faɗi gaskiya, sallallahu alaihi sadiq al-masalu. Sannan ya ce za a ringa amincewa da waɗanda ya kamata a tuhuma. Sannan annabi ce wai saddiqul kazibu, maƙaryaci za a gaskata shi. Yanzu ka duba ga yadda yake faruwa. Wai kazibu sadiqu, mai gaskiya kuma za a ƙaryata shi. Waliyin Allah zai faɗi magana a ce ƙarya ne, ƙarara, ba a jin kunya. Gashi nan muna gani. Sannan annabi ya ce hassada da zalunci da rowa za su bayyana a tsakanin mutane. Duka wannan abin ya faru, gashi nan muna gani.
Saboda haka idan muka sami ta magana akan gaibin manzo Allah, abubuwa ne masu yawa. Amma dai abin da nake so a gane a taƙaice, da Allah ya ce yu'minuna bil ghaibi, imani da gaibu shine imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da kuma duk abin da manzo Allah sallama ya zo da shi. Ko ka gani ko baka gani ba, ko ka taba ko baka taba ba, ka yadda wannan shine cikakken imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ce innal ladhina kafaru, haƙiƙa wa'anda suka kafirce wa Allah da manzon Allah. Malam ya ce ka Abi Jahalin wa Abi Lahabin wa nahawihima, kama Abi Jahal da Abi Lahab da makamantansu har ila mil qiyamati, duk wanda ya kafirce wa Allah ya kafirce wa manzon Allah. Sawa'un alaihimu a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Daidai ne a gare su ko kai musu wa'azi ko kuma kakkai musu wa'azi, ba za su yi imani ba. Me yasa? Saboda a cikin sanin Allah masanin gaibu ya san Abi Jahal da Abi Lahab ba za su yi imani ba. Da haka duk wanda ya zama Allah a cikin saninsa ba zai imani ba, to duk wa'azin da za ka yi da gargaɗin da za ka yi da nasihar da za ka yi da misalan da za ka bashi ba zai yadda ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala idan Allah ya sa su a wuta suna kuka suna ihu, zai ce sawa'un alaina ajazina am sabarna malana min mahis. Su da kansu za su ringa faɗa irin yadda a nan ya ce sawa'un alaihim a anzartahum am la yu'minu, to su ma can za su ce sawa'un alaina ajazina am sabarna malana min mahis. Daidai ne a gare su ko su haƙuri ko kar su haƙuri ko su raki, ba su da wata makoma, ba su da wata mafaka. Azaba dai sun riga sun shige ta, Allah ya kiyaye. Haka kuma a cikin wata aya Allah cewa sawa'un alaihim sawa'un alaina aw asta am lam takun minal wa'izin, a cikin suratul shu'ara ko. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sani a iliminsa ba za su imani ba. Sai Allah ya khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya riga ya yimke zuciyarsu, ma'ana ya toshe zuciyarsu, zuciyarsu ba ta karɓar imani. Wa ala sam'ihim, sannan ya rufe kunnuwansu, ba sa jin gaskiya jin da za su karɓa, ko sun ji ba za su yadda ba. Wa ala absarihim gishawa, sannan a cikin idanuwansu akwai wata kwantsa ko wani abu da ya rufe idan, ba sa iya ganin gaskiya, balle su amfani da shi, balle su amfani da ita. Ido ne gashi kuru-kuru amma ba na ganin gaskiya ba. Allah ya ce walahum azabun azim, azaba mai girma wadda take za ta dawwama, za su dawwama a cikinta, ta tabbata a gare su. Allah ya kiyaye mu. A aya ta gaba Allah ya ce yana magana akan munafukai, ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane da yawa a cikin Alƙur'ani in ka ji Allah ya ce wa minan nasi, mafi yawanci ba mutanen kirki yake nufi ba. Sai gurare kaɗan ne za ka ji inda Allah ya ce wa minan nasi kuma ake amfani da kalmar ta hanyar bayyana da wasu mutanen kirki. Misali kamar wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah Wallahu ra'ufun bil ibad. Wannan aya ta sauka ne akan Suhaib Rumi, sahabban manzon Allah. Amma mafi yawancin wa minan nasi, za ga minan nasi man ya Abdullah ala haram, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm, wa minan nasi wa haka za ka yi ta ji. Ina fata an fahimta. To a nan ma Allah yana magana ne da akan munafikai. Yace wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi, wanda yake cewa yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, ma'ana sun imani da Allah da ranar lahira. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, amma kuma su ba mu'minai ba ne. Wayannan su ne munafikai. Za zo gurin manzon Allah sai sun imani, su gaya wa sahabbai sai suna tare da su, amma a zuciyarsu kuma suna zuwa suna ɗaukar sirrin annabi ne da sahabbansa, kuma suna zuwa suna gaya wa kafirai ƴan uwansu. Ina fata an fahimta. Allah ya ce ma hum ba mu'minai ba ne. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yin yaudara ne, wana suna ganin kamar za su iya yaudarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ko Allah ba zai yaudari ba, domin Allah shine masanin abin da aka ɓoye, ballantana abin da aka bayyana. Naka ya riga ya san abin da ke cikin zukatansu. Wallazina amanu, sannan suna yaudarar wayanda suka yi imani, bi izhari khilafi ma abdanuhu, saboda bayyanar da abin da suka ɓoye shi, min al-kufri, na daga kafirci, da ya dafa wa anhum aka wato ahkamuhu dunyawiyya, saboda wato mas'alar su ta duniya. Ba mu'mini suke yaudara ba, shi ko Allah dama ba a yaudararsa. A ba wanda suke yaudara sai kawunan su, amma wa ma yash'uruna, amma ba su san cewa yaudarar su ga kansu take karewa ba. Ina fata an fahimta. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
Na'am.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukazzibun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Nan muka tsaya ko?
نعم.
Haka ne?
في قلوبهم.
Fi qulubihim marad.
نعم.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai cuta, akwai rashin lafiya ta shakka da munafunci. Shine ma'anar cutar da take cikin zuciyarsu. Fazadahumullahu maradan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu cuta akan cutar da suke da ita, bima anzalahu min alqur'ani, da abin da ya saukar da shi daga alqur'ani. Walahum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su, bima kanu yakzibuna, da abin da suka kasance suna ƙaryatawa na daga ainihin saƙon manzon Allah, ko bima kanu yukazzibuna, duka ƙira'a ta zo da wannan. Allah ya sa mu dace. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su wayannan munafikai, la tufsidu fil ardi, kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa, don wannan kafircin da kuke yi kuna bayyanar da musulunci kuma alhalin ku kafirai ne a cikin zuciyarku, wannan ɓanna ne a bayan ƙasa, ku daina. Ƙalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, haƙiƙa mu ɗin nan ba abin da muke kaɗai dai mu masu gyara ne. Walaysa ma nahnu fihi bi fasadin, ai abin da muke cikin sa ɗin nan ba ɓanna ba ne. Qala Allah ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya faɗa raddan alaihim, yana mai raddi a gare su, ya ce ala, ku saurara, ma'ana kalma ce take jan hankali saboda faɗakarwa. Sai ce innahum humul mufsidun, haƙiƙa su ɗin nan cikakkun maɓannata ne, walakin la yash'urun, sai dai cewa su ba su san cewa su maɓannata ba ne. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, ko wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, idan aka ce da su ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda mutane, ma'ana sabon manzon Allah suka yi imani, qalu, sai ka ji suna cewa anu'minu kama amana sufaha, Ya za mu yi imani mu miƙa wuya irin yadda waɗannan wawayen suka wato ainihin miƙa wuya? Suna nufin sabon manzon Allah wai ai kaman jahilai ne, ba wawaye ne, ba su da wayo. Ina fata ana ganewa. Dama ita a rayuwa gaba ɗaya duk wanda ya shiga aljanna mafi yawanci ba shi da wayo. Shi mai wayo mafi yawanci ko a duniyance bai cika samun nasara a rayuwar shi ba. Duk lokacin da aka ce za ka zama mai wayo, komai sai ka yi keke da keke, ko kuma komai ba za ka yadda ba, to insha Allah za ka ga mutum ba zai taɓa samun nasara ba. Don mafi yawancin kafirai ba abin da ya halakar da su sai wayo. Kullum ganin suke wayo za a yi musu. Yanzu masu kuɗi abin da yake hana su zakka, ganin suke wayo za a yi musu, waya za mu ɗauki kuɗi na kawai in ba wani haka kawai, wani ƙato yana can a zaune baya komai. Ina fata ana ganewa. Wani in ka zo ka ce mishi a ya kamata kai kaza, kai kaza, kai kaza na aikin alkhairi, tunaninsa wayo kake so kai mishi. Duk da cewa akwai masu wayan wanda za su zo su yi ma wayan da addini, yanci da addini, ana samun wannan. Kamar da ake ba da labarin wani mutum ba ma guje ne, sai ya musulunta, to mai kuɗi ne sosai. To an gaya mashi a cikin sharaɗin musulunci hadda zakka, kuma in shekara ta yi za a raba dukiya kashi 40, a ɗauki kashi 1 a baya. To makwacinsa malami ne, sai ke gaya mashi in ka tashi fidda zakkan nan ka ba na kusa da kai. Eh, ka ba na kusa, kuma dama ga gida ga gida. Kullum in ya ƙara in suka haɗu, ka fidda zakka, ce a na kusa, to wanda ya fi kusa da kai shi zaka ba. Yana ta ƙara jaddadawa. Waye ya fi kusa da shi? Saboda ga gida ga gida. Shi ko ba ma guje da ya musulunta, ashe wannan abin yana ran shi. Saka da ya tashi ya fidda zakka sai ba matar shi. Malam sai ya ji shiru, kwana ɗaya shiru, kwana biyu shiru. Wai ka yi zakan nan ko? Sai ce ai na yi. Wa ka ba? Sai ce matata. Sai to ai ka ce min in ba na kusa da ni. Shi kuma malam wayo yake so ya yi dan a bashi. Kaga da sai ya gaya mashi to ai matarka ba ta da cikin wanda za a ba zakka. To ba a rasa masu yin wayan ci da addini. A zo a yi maka dabaru da sauransu a karɓi kuɗi, ba a rasa wannan. Amma dai shi addini gaba ɗaya abin da ake so ka aje wayo, ka aje dabara, kawai ka kalli me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Yanzu kamar zakka, ai Allah ya riga ya raba rigima. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Allah ya riga ya raba ta. Naka ba buƙatar sai ka wahala kanka. Ina fata ana ganewa. Sannan kamar gado ne, shi ma ba rigima. Allah ya riga ya raba. Yusikum Allah fi auladikum lizzakari mislu hadhil unsayayn fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kana wahidatun falahan nisfu wa li'abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus ma taraka min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, har zuwa ƙarshe. Saka duk ba rigima irin wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya raba. Dan haka su kafirai kullum abin da suke kallon muminai ba su da wayo. To wannan rashin wayan shine abin da ake nema. Hatta a zawiyoyi ko a tsangayu ko a makarantu da sauransu, za ga masu wayo ba sa samun nasara. Ba na mantawa akwai lokacin da muna karatu a tsangaya can Maiduguri, mun yi karatu da waɗansu mutane. Waɗannan mutanen shi da ya zo sai zan baya karatu, kullum sai dai hidima, ya yi malam kaza, ya yi malam wanki, a aike shi nan, a aike shi nan, abin da yake kenan. Kuma da san alƙur'ani ne. Nake ta mamaki, shi wannan me yasa baya karatu? Sai aka ce ai abin da ya faru, sun zo ne da shi da ƴan uwansa su biyu. Su wayannan su biyun sai ya zama suna yin karatu, in sun samu dama kuma suna wa malam hidima, wanke kayan malam, za a je gona a je a yi kaza irin wannan. Shi kuma wannan ɗayan da yake ya fi su girma sai ce haka kawai zan zo ina wata wahala, shi mai wayo ne. Saka sai ce shi karatu ne kawai ya kawo shi. Saka yi ta karatu sai haddace Qur'ani. Wayancan kuma ba samu hadda ba. A kwana a tashi suka koma gida. Da suka koma gida, wayancan mutanen da suka yi hidiman nan, kowanne sai Allah ya ba shi tsangaya, ya samu almajirai, Allah ya ba shi buɗi, ya samu hadimai, yana rayuwa mai kyau cikin kwanciyar hankali da ya aure ya komai. Wannan kuma ya haddace Qur'anin ya rubuta, amma kullum talauci sabo yake samu, da tajdidin talauci yake samu kullum. Ya rasa yadda zai yi. To shine wata ran yayi bakon malami, sai yake tambaya, kaji kaji an ban sirri kaza na ja, an ban sirri kaza na ja. Sai yake cewa shin da kana karatu kayi hidima ga malamanka? Sai ce gaskiya kaji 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 abin da ya faru. Sai ce to ka koma tun suna dare ka je ka yi musu hidima. To shine ya dawo lokacin na hidiman mu, kuma lokacin mun je muka haɗu da shi 96. To da ya gama hidimar ya koma kuma sai Allah ya ci gaba da buɗa masa. Shi yasa za ga duk mutumin da ya hidimta ga malamansa, Ga wanda ya hidima ga iyayensa, to insha Allah za ga Allah Tabaraka wa ta'ala ko bai haihu ba, sai Allah ya kawo waɗanda su ma za su hidimta masa. Ina fata sai ita rayuwa haka take. To da yawa za ka samu wayo shi yake hana wannan hidimar. Ai malam, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To tana ma yanzu mafi yawancin malaman ba noman da za a je, ba gonar da za a je a noma. An gane? Kawai dai mutum ya ƙoƙari ya biyayya, ya ladabi, ya ƙoƙari ya gwargwadon abin da zai iya saboda neman albarka. A daina biya wa malaman zamani da suke hana irin wayannan abubuwa. Mu kullum muna kallon malamanmu na da, wayannan da ake cewa wanda ba su waye ɗin nan ba ko, to mu su muka fi yadda da su. Amma wannan wayayyun malaman masu ido da kwalli, wala ne ko wa'azi suka yi wani lokacin ina yadda da wani, amma wala ba na yadda da shi. To ai malamin da ya karatun jami'a ba duka ba ne suke karatu na tsoron Allah. Wasu dama karatu ne ake dan jayayya, wani dama ya je karatun ne dan business ya samu kuɗi. Saboda haka idan ya fito, duk yanda zai ja hankalin mutane shi zai yi dan ya tara mutane, duk yanda zai ja hankalin gwamnati ya shiga gwamnati dan ya samu kuɗi ko ya samu makami sai yayi. So kuma mutanen mu na da zaka samu tsoron ma shiga harkar gwamnati suke, in aka neme su ma guduwa suke. Akwai wanda ko kuɗin gwamnati aka wasu da ba sa ci, ko ba haka ba? Kuma ba sai haramun ba ne in an baka misali, amma dai su saboda tsantseni. To wanda yake da wannan ra'ayin, shi burinsa a kira shi, burin shi ya suna, burin shi a san shi, burin shi ya zagi bayan Allah dan a san shi. Da yawa fa abin da yake sa wannan zage-zagen dan a san shi ne. Za ka sa mutum ya ɗauko su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, su Shehu Alƙali, ya masa kaca-kaca, sai a yi ca a kansa, buƙatarsa ta biya. An gane? Kawai wai dan a san shi, da an san shi dan sai ga tauraron sai yana haskawa. Buƙata dama duniya ce. Allah ya kiyaye. Shi yasa ba abin da ya cutar da mu irin karatun jami'a, ba kuma abin da ya wayar da mu irin karatun jami'a, domin yana da amfani. Za ka waye sosai, amma kuma akwai cutarwa a cikinsa idan ka ɗauke shi gaba ɗaya. Domin tun asali karatu ne za ka samu ana yin shi ba da neman albarka ba. Domin duk da ake neman albarka, za ka samu karatu ne za ka zama ka kwantar da kai, ka sunkuyar da kai. Malami yana baka, kana godiya, kana yin ladabi, kana yin biyayya. Amma in ka je jami'a, malami a tsaye yana haƙilo, kai kuma kana zaune akan kujera, wanda shi ya kamata ya zama yana kan kujerar, ko ba haka ba? To tun daga nan kaga an samu matsala. Amma kuma ba laifi ba ne a yin, amma dai ka tabbatar ka yi karatu a gaban malamai na Allah, ka je soro, ka durƙusa, ka yi ladabi, kakka dogara da wancan karatun. Wallahi da yawa karatun jami'a, in ka ji an ce mutum ya sauke Bukhari a jami'a, to in Allah ya yarda a cikin hadisan nan 4,000 yana da wahala in an biya mashi guda 100. A kama can ne, a kama can, a semester za a yi guda kaza, a semester za a yi guda kaza. Amma inda kuma yake da advantage shine zai koya maka yanda ake bincike da yanda ake haɗa, wato za ka iya rubuta littafi da kanka. Dama shi karatun jami'a kamar misali tocila ne za a haska maka. Idan kana son ka san hadisi, to kamar yana can a cikin duhu, sai a haska ma, da kaga gurin sai ka je, in ka je kuma sai ka binciko da kanka. Su ba su baka ilimi gaba ɗaya ba, sai dai su haska ma, kai kuma ka je ka yi karatun da kanka. Shi sa yana da amfani, kuma zai buɗe maka ƙwaƙwalwa, za ka waye. An gane? Za ka iya larabci da sauransu. Amma duk wannan ba shine abin nufi ba. Abin da ake nufi shine kai ilimi amma na tsoron Allah, kai ilimi na neman yardar Allah. An gane ko? Amma da zarar ka zama an baka ilimi, amma ilimin da aka baka na wayo ne, na yadda za ka tara kuɗi, yadda za ka tara jama'a, yadda za ka ja hankalin mutane, yadda za ka yi kaza, to ka yi asara. Domin su ma kafirai wannan wayen shi ya cuce su. Ina fata an fahimta. Shi yasa suke cewa sabon manzon Allah ai wawaye ne, ba su da wayo. To shine Allah ya yi musu raddi, ya ce ala innahum humus sufaha'u. Kun san manzon Allah idan aka yi mishi magana Allah ne ke kare shi. To ba manzon Allah ba, sahabbansa ma sun samu gatan da idan suka yi abu Allah yana mayan da martani akan saboda su. Yace innahum, su wayannan munafiqai, humus sufaha'u, ai su ne wawaye, su ne wawaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa walakin la ya'lamun, sai da cewa su ba su sani ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya tsare mu daga munafunci, Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan.
Inda muka kuskure Allah ya fi mana. A barkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da salatul Fatiha.